Sab'ata ayyamin, sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. In gane? Amma dab da faɗa ran ta aihu, ta wannan Asabar ta aihu, sai ka kilga daga Asabar ɗaya, Lahadi biyu, ranar bakwai. Ranar bakwai Annabi ta ake yanka rago. To suna ibada ce, kada ka je kana wasa a cikin addini. A san mata yau ba su da addini mala. Sai ga matar kan ba lafiya ce a jinkirtar da shi samdidi mashi. Kai mijin hajiya kuma. Yanzu ba ma lamarin wancan ba, har na Allah ma an fara shiga ana kwaskware shi malam. To an bar addini a baya. Shi addini baya karɓar kwaskwari ma malam. Ka yi shi yanda Allah ya tsara shi, wannan shine addini. Kuma baya karɓar ra'ayi malam. Ranar bakwai, ranar bakwai ɗan uwa musu, wannan shine abin da zai sa tarbiyyan ƴaƴa su zo. Yanzu me yasa tarbiyyan malam ta rikice mana? Barin tsarin da manzon Allah ya ɗora musulmi akai. To idan kai atinan zuwa atinan, wata 32 za ta kama. Wajen shekara ce wannan, duk a karkace za ta, yanda ta karkace haka tarbiyyan yaro za ta karkace. Ba ta tafiya daidai. Annabi ya ce alwalad marhunun bi aqiqatihi, ma'ana tarbiyya tana alaka ne da mai abin da aka yanka masa a ranar bakwai. Abin da aka yanka masa a ranar bakwai kuma ya kasance na halali ne malam. Kakka je ka yi buga buga fa, abin ba dole ba ne, in akwai ayi, in babu a haƙura. A haƙura, a taƙaita akan halali. A taƙaita akan halali. Wannan shine imani. Don haka Allah yake ka jarraba, ya jefar da jarraba akan musulmi don ya gwada imanin su malam. Akan kana cikin wadata, kana samun malam, sai Allah ya koro fitina ta raba ka da samunka, ka gudu ka yi shekara 20, ka ga shiru kamar an shuka dusa, don ya gwada imaninka ne. Ya za ka yi? Za ka tsaya kan halali ko za ka buga-buga ka nemi haramun? Da ka fara buga-buga ka faɗi, dama yan abi yarima a sha kiɗi ne malam. Ba na Allahn ba ne, na Allahn suna nan daren daƙam, sawa'an da daɗi da ba daɗi. Wannan su ne na Allah. Amma wanda idan ta yi daɗi ana jin daɗi malam, sefa da naira da kifi yana sirki tsakanin Nijeriya da wannan malam, sai gani malam sallah akai akai akan lokaci. Amma in kuma abun ya rikice sai ga sallah biyar duka isha ake haɗa su. Dan tsabar shaƙiyanci malam, la haula wala quwwata. A isha sai a haɗa duk gabaki ɗaya a dunkule su dan tsabar shaƙiyanci. To Allah samu gani. Qala ta'ala fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyan. Allah ce kenan idan rana ta faɗi ya halitta kenan mutum ya ci ya sha hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyad, har farin zare ya bayyana daga cikin baƙin zare. Kenan alfajir cikin duhu ne ke ketowa, ko baka ba? To shine farin zare a cikin duhu. Idan ya keto dan fashewa yake, ko baka ba? Dare fashewa yake sai hasken sai ya bugu. Na'am. Summa atimmu siyama ila al-layl, sannan Allah ya ce ku cika azumi har zuwa dare, har zuwa fadawar rana. Kenan da rana ta faɗi wa musulmi ba a jira wani duhu da wani wannan, azumin ka ya kare har ga Allah subhanahu wataala. Malaka wallazi yuftar bihi as-sa'im sittatu ashiya, ababen da suke karya azumi ababe ne guda shida. Na farko da nabi malaka al-akl wa shurb, da ci da sha da gangan, kana ji kana gani sai ka je ka sha ruwa ko ka ci abinci malam, azumin ka ya karye. Kuma wannan uqubar sa malam ba ta misaltuwa. Uqubar sagun Allah ba ta misaltuwa, dan in za ka yi shi shekara 1000 Allah ba zai karɓa ba. In dai da ganganci ne fa,